Rundunar ta 'yan sanda a jihar Adamawa da ta yi nasarar kama waɗannan matasa uku da ake zargi da laifin ɓarnatawa tare da sace wayoyin wutar lantarki. Waɗanda ake zargi dai sun haɗa da Rabiu Ali mai shekara 28 da haihuwa a duniya, sai Muhammad Musa mai shekaru 42, sai Abubakar Usman mai shekaru 18. Waɗannan dai da ake zargi an kama su ne a unguwar Wuro Dole da ke ƙaramar hukumar Girei a jihar Adamawa. CP Morris Dankombo da ke zama kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa tuni ya ba da umarni a faɗaɗa bincike domin gurfanar da waɗannan da ake zargin gaban shari'a domin su ma dai su je su girbi abin da suka shuka. Haka zalika, rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa na ƙara kira ga al'ummar jihar Adamawa da su gaggauta kai rahotannin dukkanin wani motsi da ba su aminta da shi ba a yankunansu, wala abin da ya shafi ɓarnata dukiyar gwamnati ko na masu hannu da shuni, domin kuwa hakki ne na jami'an tsaro da su kare rai da kuma dukiyar al'ummar jihar Adamawa. Wannan dai saƙo ne daga jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, wato SP Suleiman Yahaya Nguroje.